Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran wasanni wanda kai tsaye ke zuwa daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101, inda a daidai wannan lokaci ni Ibrahim Umar Musa nake jagorantar wannan shiri, a inda a yau muka samu bakuncin Abdulaziz Mai Najeriya, wanda kowa ya san shi supporter ne na Arsenal, inda mu tattauna da shi a cikin wannan zaure namu na labaran wasanni, wanda mun saba tattauna abubuwan da suke faruwa a nahiyar Turai, duba da Bundesliga, La Liga, Premier su da ma sauran kofuna wanda ake a nahiyar Turai, inda muke fashin baki, muke kallon da abubuwan suke kasancewa. Abdulaziz Mai Najeriya, mune maka barka da zuwa gidan wannan talabijin na Skylight Media 101.
Ina ma barka da zuwa. Suna na Abdulaziz Mai Najeriya. Malam Ibrahim, ina ma barka da zuwa.
Masha Allah. To gashi kasancewar ka mai Najeriya, kuma gashi kasancewar ka dan Arsenal. Kuma kuna cikin farin ciki, musamman yadda kuka samu nasarar cinye gasar Premier. Wannan nasara ya kake kallon ta yadda kuka same ta lokaci guda, duba da cewa shekara 22 cir kuna ƙoƙarin ku samu wannan nasara amma ba ku samu ba? Sannan kwace-kwacen da suka riƙe Arsenal a baya sun fi Mikel Arteta ƙwarewa da buga iya Champions League da shi kansa Premier. To amma ga shi ne coach mafi kankanta a nahiyar Turai, amma ga shi ya samu nasarar cinye gasar Premier League. Me ya janyo wannan nasara?
To, abu dai na farko, abun da ya janyo wannan nasara na ɗaya shine canjin samun sayan 'yan wasa.
Na'am.
Saboda an samo ƙwararru waɗanda sun kafi waɗanda mun ka fito muna bugawa da su.
Na'am.
Saboda waɗanda mun ka fito muna bugawa da su ba su kai waɗanda mun ka sayi ba yanzu. In kana iya tunawa, tahowar wanga yaron Mikel Arteta ya janyo muna da samo wasu ƙwararru 'yan ƙwallo manya waɗanda za mu isko cewa mun kai ga cin wanga gasar, ganin irin shekarun da mun ka yi ba mu ci wanga gasar ba. Kada ka manta mun shekara 22 muna neman wanga kofin ba mu same shi ba. Sai wanga karon sakamakon wanga coach ɗin ya zo ya gwada, ya yi ƙoƙari, ya so muna 'yan wasa ƙwararru masu kyau kuma waɗanda ke iya tsaron gida. Don dama abun da ya wahalshe mu inda an ka fito ba mu da masu tsaron gida ƙwararru. To yanzu ya samu ƙwararru waɗanda koyaushe ina faɗa ma jajircewa suna ɗaya daga cikin abin da ya kai mu wagga nasarar.
To amma Mai Najeriya, idan ka duba a baya, duk da cewa rahotanni sun nuna kun kashe fan miliyan 240 gurin sayo 'yan wasa guda takwas, akwai Thomas Partey yana ciki, duk da wannan kakar, wato kusan za mu ce kamar kwantiraginsa ya ƙare.
Na.
To sannan ga shi kansa Zubimendi wanda kuka siyo shi daga Real Sociedad, sannan ga kuma Victor wanda kuka siyo shi daga Sporting ɗan ƙasar Sweden.
Na.
To kuma sannan kuma ga Eze da Crystal Palace wanda kuka daga Crystal Palace. To idan kalli wannan 'yan wasan har ɗan bado ka ɗauka daga Bayer Leverkusen izo. To mutane suna ganin Arsene Wenger ƙoƙarin da ya gurin gina tim ɗin da 'yan wasan da ya samar kamar ma sun fi na yanzu. To amma kuma hakansa ya cimma ruwa, ko kuma ce ya gaza cimma ruwa gurin cewa ya samu ko da nasarar cinye wannan Premier. Ya abin yake ne a daidai wannan gabar haka?
To abun da ya faru shi na kai shi wanga Arsene Wenger da kake magana, lokacin da ya jagoranci cin Premier League shekara ta 2004, lokacin da ya jagoranci cin wannan gasa, 'yan ƙwallo ne ƙwararru na. Da in kana iya tunawa, akwai ɗan ƙwallon ga na gaba wanda nika ce ma ya zo na biyu ga duniya wannan lokacin, shine ɗan ƙasar Faransa ɗin ga Thierry Henry.
Eh,
Ga lokacin nan ba wani striker ko kuma ba wani namba 9 gwani wanda kan iya cin gol kowane lokaci wanda ya kai shi ga wannan lokacin. To a wannan lokacin, a wannan zamanin da ka gani, har Champions League, kohin duniya, mun ka kai ƙarshe, bugun na ƙarshe tsakaninmu da Barca, har suka zo ba mu samu nasara ba. To tun a wannan lokacin, to wannan lokacin in ka haɗa da wannan da bakin wannan shekara ta 2004 ɗin nan, abun da ya janyo har mun ka kai shekara ta 2006, to waɗannan 'yan wasan na tare da mu. Amma daga baya sai waɗannan 'yan wasan suka dinga tahiya, suka dinga tahiya, sai mukan kawo 'yan yara waɗanda ba su kai su ba. To wannan 'yan yaran da mun ka kawo ba su kai su ba, sai zan ba su da ƙwarewa waɗancan da mun ka buga da su, mun ka ci gasar Premier League, mun ka bugi match 49.
Ba a ci mu ba. To waɗannan 'yan wasan su suka zo shekara ta 2006 suka zan suka tahiya, suka dinga ta tahiya. To bayan sun tafiyan nan sai muka dinga ɗauko 'yan yara na ƙasa na ƙasa muna cewa mu buga da su. To yaro na ƙasa idan za ka buga da shi, haɗa mai da babba wanda ya fi shi dubaru ka ci gaba da shi. To sai zan ba mu da masu dubaru, mun ka saki masu dubaru, sai mun ka ci za mu Yawa, a wannan lokaci su Fabregas.
Irin su Flamini a wannan Su Fabregas.
Yawa, su Van Persie.
Su Van Persie.
Su Henry.
Eh, su ne.
Su Ljungberg.
Su ne.
Su Pires. Duk a wannan lokacin su Edu, su Gilberto Silva.
Su ne.
Duk suna. To kana in waɗannan lokacin sai mun ka rasa su. Bayan mun rasa su, sai muka je muka dinga ɗauko 'yan yara waɗanda ba su kai su ba. Yanzu kamar in baka misali, mun yi zama da Sigal. Ga lokacin da ana tawo babu mu da Sigal, ba mu da shi. Ga lokacin da ana tawo su kan Bella, waɗanda suna ɗaya daga cikin manyan duniya, su Kolo Toure, waɗanda in sun ka tare defense ɗin mu, sun ka tare mu, to da wuya ka kai ga golan mu. To sai mun ka dawo don mun ka kori waɗanga, mun ka iza su, sai mun ka kawo wasu waɗanda za ka isko ma team ɗinsu ba su ko buga ƙwallo wannan team, amma sai mun ka kawo su club ɗinmu na a matsayin muna son su jagorance mu su ci wanga koyi. To ba zai yiwu ba saboda ƙwarewa suna da rauni.
To Abdulaziz Mai Najeriya, mu kalli Champion League.
Na'am.
Yanzu a buga final tsakanin Arsenal da PSG.
Na'am.
Paris Saint-Germain kenan.
Na'am.
To a gefe guda mutane masu hasashe da fashin baki suna ganin Arsenal sun gajiya, ko da a baya ba sa iya cin balabalai. Duk da Raya ya yi ƙoƙari gurin baya bari a zira kwalakwalai da yawa, amma kuma cin ba zai nemi ku wahala.
Na'am.
Sannan shi kansa Declan Rice da yake a tsakiyar ana ganin kamar ya ɗan yi nauyi, abin da ya kamata ya na pushing baya yi.
Na'am.
Sannan bayan dawowa daga Saka daga injury ya ƙi ya miƙe kamar yadda yake yi a baya. To ana ganin kamar tunkara PSG zai muku wahala ku samu nasara ku cinye wannan kofi. Ya kake gani kuwa? Saboda sun fi ku yan baya da kuma gefuna, sun fi ku wingers da kuma strikers.
To gaskiya ba za ta yi muna nauyi ba cinsu final. Ganin irin kakkamanta cin wanga koyin da mun ka yi na wanga gasar Premier da mun ka ci shi zai ƙara muna ƙwarin gwiwa zuwa tunkarar wagga final ɗin da za mu. Da ba mu ci shi ba, da ban ce ma muna iya cin waɗanda PSG.
To amma wasannin da kuka yi fa na baya ba masu kyau ba ne ba. Kun yi wasa da Bournemouth, kun yi wasa da Burnley, kun yi wasa da Sunderland, da haka ba wasu masu ƙarfi ba ne ba, barantana a ce lalle kun yi wani ƙoƙari na ku zo mu gani wannan zai ba ku damar ku tunkari PSG. Kusan wasannin ku da ya rage na ƙarshe ba masu zafi ba ne ba. Ba ganin hakan ku ba zai ba ku tasgado ba?
Ba zai ba mu ba.
Eh.
Saboda abin da ne ka son ka gane, waɗanda da kake magana Balli, da ƙa'idar Premier duk na ɗaya duk shekara sai ka isko na ɗaya ci na ƙarshe ya ci na ɗaya.
Haka tana faruwa.
Tana faruwa ga Premier League. To kan gaba na mun to mun ci su na ƙarshe suke, muka zo muka sha su a lokacin da muke neman mu ci wanga goyi. Ya ƙara muna samun gwaninta da tunanin mu fuskanci baya wanga koyin kakkamanta jibin Lahadi za a ba mu shi. Muna jin daɗi. To ko da muka zuwa PSG cikin kwarin ciki muke da ƙarfi.
Cikin ƙwarin gwiwa da karsashi.
Yawa, ba mu jin wani gargada, ba mu jin wani shakku da tsoro-tsoro ya hice gare mu.
Nishaɗi da musu.
Abinda ɗaya za mu dubi cewa koyin nan za mu ansowa kamar yadda mun ka anshi wanga. To shi ma wanga mun jijjiga shi, mu taimaka anso wancan mu jijjiga, abin wani ciki ne.
To amma a gefe guda Usman Dembele, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa, ya ce cikin 'yan mintuna 15 sun gama da ku. Kuma sau da yawa a tarihi maganarsu tana da tasiri, kamar yadda yau Bayern Munich a baya ita cikin 'yan mintuna kalilan sun gama da Bayern Munich, sai ku aka yi sa'a a minti 5 ɗin farko ya jefa ƙwallo kuma ta makale har aka tashi a Shin ba ganin za ta faru da kuma Arsenal?
To Malam Ibrahim, To Malam Ibrahim, ka ko duba labaru da kyau, Dembele bai cikin ƙwallon nan. Ya samu rauni.
To kun tsorata.
Ka duba da kyau ko?
Kun tsorata.
A ka dai duba da kyau ko?
Ah.
To ya samu rauni, bai wannan wasa.
Yana daga cikin waɗanda An ce tsoro kuke ji, ba kwa so ne ya taka leda.
Ya a bai ciki. To mun yadda ma shi buga. Mun jiya ba mu jin tsoro, mun yadda shi buga. Ni baka waɗi na waɗanda aka jin tsoro ba. E, ka samo min ɗan PSG ya to mu yi da shi. Shi waɗi nashi, shi bai jin tsoron nau.
A ai kaga mu abin da rahotanni suka nuna shi muke ƙoƙarin mu fito da shi, masu kallo sauraro su ji mu saurare mu su ma su yi nasu alƙalanci.
Yawwa, to yanzu ba su waɗi na ƴan ƙwallo da adda matsala ba, su can waɗanda ka waɗin labaru ba su waɗi na da ƴan ƙwallo waɗanda adda matsala ba.
Haka yanzu a tsakiyar taka kashi mun yi bayanin cewa Declan Rice ya ɗan yi sanyi, shi ma Saka abin da ya kamata ya na fushin ɗin da yake yanzu baya sakamakon daga injury abin nasa ya yi baya.
Eh.
Ai wannan dalilan ake ganin kamar ba za ku iya taɓuka wani abu ba.
Wanga dalilin.
Mm.
To ai kakka manta ko da
Shi kansa Victor ɗin yanzu kaga zira ƙwallo ne masa wahala sakamakon farkon siyo shi da kuka yi euro fa miliyan 64 daga Sporting.
Mm. Mm, mm, mm.
Yanzu baya iya zuba ƙwallo kuma yana complain cewa tsakiyar lamba 10 da lamba 8 ba sa aikin su yadda ya kamata.
Na'am.
Wannan yasa zira ƙwallo take makaranci.
Na'am.
Kuma ba striker ba ne ba kamar Harry Kane da yake iya sakkowa ya dawo lamba 10, ya dawo lamba 4, ya karɓi bal ya kutsa ya shiga da ita.
Na'am.
Wannan da ƙalubale da ɗan Arsenal ya kake gani?
To Malam Ibrahim, abin da naka faɗa ma da baka sani ba, akwai wani abu da aga tim ɗinmu na Arsenal wanda yake kakkamanta tun shekara ta 2006 ba mu koma kai gasa gaba.
Mm. Mm.
Sai yanzu.
Mm.
To wanga abun sun sa shi cikin ransu, za su ga cewa sun kawo wanga kohin saboda ba lallai na ba wata shekara mu koma kai can. Ka fahimci magana ta ko?
Mm.
Duk ƙoƙarin mu wagga shekara ba mu taɓa yi ne ba. Asuli ma bari in faɗa ma, in ka haɗa da kulob ɗin da mun kai shekara ta 2004 da wanga kulob ɗin da mun ka ci gasa shi kuma na shekara ta 2025 ɗin ga da muke ciki.
Mm. Mm.
To in ka alakanta su za ka ga cewa wanda an kai wancan kaɗan ya ɗara wanga namu. Kaɗan.
Mm.
Bambanci ne da shi, waɗancan sun yi match 49 ba a ci su ba.
Mm. Ya zama kamar unbeaten kenan.
Ya zama kamar unbeaten.
Mm.
Bayan Manchester United ba wanda ya ci mu na 50.
Mm.
Ka gane magana ta ko?
Haka yake, haka lissafin yake.
Yawwa, to wannan abin su ne suka karya mu unbeaten ɗinmu.
Su ne suka karya muku unbeaten ɗinku. Mm.
To wannan abin ɗaya a bambanci wanga. Amma idan wanga team ɗin ya ci wanga Champions League ya yi wancan team.
Ah.
Ka sani ina faɗa ma wanga.
To mai Najeriya, mu kalli formation ɗin PSG, mu kalli formation ɗin Arsenal.
Eh. Na'am. Na'am.
Kusan 4-4-2 kuke, su ma 4-4-2 suke.
Na'am. Kusan ƙwallon mu guda ma.
Sannan ƙwallon komai irin ku iri da kuna ajabar suna ajabar.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Sannan suna iya gudu kuna iya gudu.
Ƙwarai.
Amma kuma in ka duba ka gani sun fi ku gudu. Duba da gefunan su sun fi ku gudu da kuma strikers ɗin da suke da shi.
Eh. Na'am, na'am.
Shi ma wannan ko kuna da wani shiri da kuka tanada domin fuskantar wannan ƙalubalen?
Eh, kakkamanta yana da masu tsaro masu kyau.
Na'am.
Eh, ganin irin kakkamanta yana da wani jajirtacce na nan wanda har jiki ne ya tara ƙwallo na sha ne gabaran. Har jiki ne ya tara ƙwallo na sha ne.
Eh.
To wanga defender in kaga an ci mu da mai tsaron gida gola na raya. To in kaga an ci mu sai dai na ce ma huwa abu.
To amma yana da ƙarancin fa basira, kusan za ga duk wasa yana karɓar yelo, bai da dabaru gurin ganin cewa ya zungura bal daga hannun striker da ya tunkaro shi. Mutum ne mai saka jiki ga baki ɗaya. Sannan 'yan wasan PSG suna da zilliya, kaga yadda suke buga bal ɗinsu.
Na'am.
Anya ko ba zai masa wahala a ce ya iya tararsu ba?
Malam Ibrahim, yan ƙwallon PSG ɗaya kaka kawo min. Ni baka maganan nau.
Eh.
Ka yi maganan nau takwan. Yanzu ka yi maganar cewa haɗarin nasu.
Na'am.
To ni kuma ina da waɗanda ka iya tare su. Yanzu kamar barin baka misali, Timber ya dawo.
Mm. Tun ba ya dawo.
Wannan Timban da kaka gani shi zan samu a namba biyu can gehen namba biyu.
Mm. Shi za ka sa a mazaunin lamba biyu.
Shi zan samu ɗan ƙwallon PSG wanda ni san gaba ɗaya kwata-kwata PSG a gehen zuwa goal shi na jagoransu. To wannan da ka gani shi zan yi ƙoƙari in sa musu in kawo Dembele in ma yana cikin in ya dawo in ma dai a sa shi ɗin.
Ya dawo.
To ya dawo, ku sa abinku.
Mm.
Ku sa abinku, don haka da su za mu towa mu yi ƙwallon ga. Kuma ina faɗa ma wani abu da zan unhwani da shi wanda ni unhwani da shi ni ci tim ɗin Atlantico, wanda duk tim na haɗu da shi in ni unhwani da wannan gwanintat sai na ci wannan tim ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Ita ce zan yi unhwani da namba uku ɗina a matsayin cikin tsakiya.
Mm.
Ba ka gane defender na, ba ka gane mai tsaro na, saboda zan zuwo shi in sa ya cikin tsakiya.
Mm.
To wannan ita ta kai mu ga final ɗin da nika faɗa ma.
Amma kun wahala fa a wasan Atletico Madrid, sun samu damammaki da dama wanda ake ganin laifin Simeone ne, wanda akwai zubin da ya kamata a ce yayi bayan an dawo daga hafta bai yi ba, kamar shi ne ya janyo musu rashin nasara ta sa kuka iya jefa ƙwallo guda ɗaya tak da kyar ita ma kusan sai mintunan ƙarshe ma kuka sa bal ɗin.
Eh, to kakka manta shi wanga coach ɗin Diego Simeone da kake magana.
Mm.
Ai ya duk inda coach ya fara sa ɗan ƙwallo gasa ta Champions League semi final ta zuwa dab da ta ƙarshe, to.
Wannan ɗan ƙwallon da ya fara sawa gwanin nina ba zai sa wanda bai kai wannan gwaninta ba. Duk wanda zai farawa da shi ya fara bugawa na uku mintuna, to gwaninta gare. Kakka manta Lookman ya buga wannan wasan. Lookman na ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon Atlantico mai kyau, jajirtacce.
Ƙwarai, kuma da ya zo bal ɗin ta kama shi yadda ya kamata.
Yawwa, to amma da mun ka haɗu da gidansu da gidanmu, mantuwa ma kai da shi.
To Malam Abdulaziz mai Najeriya.
Na'am.
Duba da yanayin lokaci yana hararen mu.
Na'am.
Makalli cinikayyar da aka fara yi da kuma nuna sha'awa ga 'yan wasanni daban-daban, inda mun ji cewa Real Madrid tana sha'awar ɗauko wato a ɗan wasan Bayern Munich a wannan lamba 11 su a Olise. Sannan ga canje-canje na kwace-kwace.
Da kamar Rashford ne?
Yau a Olise ne suke buƙata.
Okay.
Suna buƙata a sayan musu da Olise, har ta yi masu bayar su Madrid kenan.
Na'am.
Sannan kuma ga Mourinho ya ketara Madrid. Sannan ga canje-canje, shi kansa Pep Guardiola mun cewa ya ajiye daga Man City, shi ma ya kura ya tafi. Ana ta dai nuna sha'awar 'yan wasanni daga kulob daban-daban. Shin kowane irin shiri kuke da shi yanzu a ƙasa na siyan 'yan wasanni? Dan na san ba za ku taɓa Mikel Arteta ba. Kuna ganin kamar zai iya riƙe ragama a haka?
A zai iya riƙe ragama.
To wani shiri kuke da shi na siyan 'yan wasanni?
Yanzu shirin da muke da shi shina za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kawo wasu 'yan ƙwallo da muke wani wuri da muke da rauni, kuma mu saki wasu 'yan wasa da suke da rauni. Don akwai 'yan wasan da za mu ba dama, kaga kamar in White na Ingila, za mu ba shi dama shi je zuwa wani club. Irin shi ma Martinelli dan Brazil ɗin nan, shi ma za mu ba shi dama ya je ya biɗi club.
Ga Thomas Partey shi ma
Irin shi Thomas Partey shi ya tafi. Sannan Gabriel Jesus na Brazil, shi ma za mu ba shi dama shi ma shi tafi.
Ga Gabriel Jesus
Akwai 'yan ƙwallayen da za mu ba dama su ta yi, mu kuma akwai waɗanda za mu nema mu kawo domin mu ƙara mu club ɗin mu ƙarfi. Wata shekara mu ƙara cin wanga kohin na Champions League da za mu ci.
To ya magana Kai Havertz, akwai raɗe-raɗen shi ba zai fice daga ƙungiyar ta Arsenal, zai koma wani club na daban. Shin gaskiya ne wannan?
To wannan magana ba gaskiya ta ba. Wannan magana kata babu wannan magana, don ni ban ji ta ba.
Baka ji
Kuma a matsayina mai bin labarun Arsenal da sanin ɗigiggiga Arsenal, to ban ji wanga labaru ba. Amma ga labarin da ni ji, na je goma wasu 'yan wasa waɗanda su tabbas tabbas za a sake su.
To shi akwai raɗe-raɗen cewa zai koma Stuttgart.
Shi
Shi Kai Havertz haka ai kaga zai koma Germany kenan, gidansa inda ya fito. Tunda ai kaga ya taka leda a Bayern Munich.
Na'am. To ina iya duban magana ka, kila yana yiwa ya wuce idan har Arsenal sun ci Champions League. Amma in ba su ci ba, zai tsaya ganin irin coach Mikel Arteta na so ne. So wannan son da Arteta ke min shi ka sa ya tsaya.
Abdulaziz mai Najeriya.
Na'am.
A ƙarshe me za ka ce dangane da ƙoƙarin da kuke na ku hau kan teburin Firimiya, ku yi wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a ba ƙarshe sai ga ba ku samu nasara ba? Shin yanzu gashi muna tunkarar sabon season wanda za mu shiga insha Allah da yadda Allah. To wane irin shirye-shirye kuke da shi wanda kuka samu cewa za ku yi domin magance wannan matsalar na cewa idan kun hau teburin Firimiya ba za ku dinga sakkowa ku zama kun da mataki na biyu, na uku, kun rasa wannan damar da kun daɗe a kanta ba, wanda kun saba yi a baya kusan duk shekara haka kuke yi?
To Malam Ibrahim, shirye-shiryen da muke yi shi na mu kawo 'yan wasa. Don dama abin da ke walshe mu raunin 'yan wasa. Saboda duk lokacin da mun kawo ga buga za ka ga mun jajirce, mun kai, mun kai, mun kai. Sai mun kai sai zuwa wata guda ko kuma wata biyu ko kuma wata uku sai mu saki wannan gasa. Sakamakon 'yan ƙwallon mu suna da ƙaranci. To yanzu ga tunda mun gane yadda abin yake, yanzu ga in mun ka gama za mu dawo wani season, za mu ƙara ɗauko ƙwararrun 'yan ƙwallo su san sun yawa, wanda gajiyan nan ko da an samu wani ya samu jimuwa, akwai mataimaki ne wanda yake ƙwarewar wannan guda da ƙwarewar wannan.
To amma ku ka manta ana ce muku academic, ba kwa son ku fitar da kuɗi ku sai 'yan wasa. Kuma a gefe guda ana ganin kamar ma talauci ya afka shi kansa club ɗin kamar yadda ya afka Barcelona a baya, kuma kuna fama da issue na financial kuɗi, ba ku da kuɗi, kuma gashi yanzu ana ganin za ku buga Champions League final, sannan kuma ga sabon season yana tunkara ku. Ko dai duk da haka za ku iya taɓuka wani abu?
To Malam Ibrahim, wagga magana ta ɗauki taka kai. Don ina ganin a Ingila yanzu mun yi kowa tara haraji.
Kuma kuwa ta Ta ba ma iya siyan 'yan wasan Ya Hassan Muga ya tattara komai shi ɗora tun ɗora ku akan layi.
Kana da masaniyar wannan? Kana da masaniyar wannan? To ai Kakka manta mun canza darar shugabannin wasanni, mun canza shi.
Mun ɗauko wani na Atlantico, mun ka kawo to ya gyara muna, ya yi muna wanga ƙoƙarin. Kuma har yanzu bisa ƙoƙari ne yake, saboda coach ɗinmu ya nuna in an gama season akwai 'yan ƙwallon da mun ka nuna coach ɗinmu ya nuna yana so ya so mai. Shi kai ne ya nuna zai so waɗannan 'yan ƙwallon domin ya kawo shi wannan daraktan canjin shugaban gehen sayan 'yan wasa na Arsenal. Shi mun ka samu. Ai shi ya yi muna da wagga nasarar. Eh, wannan da ya taho na shi Atlantico ya zo ga club ɗinmu, to wannan canjin da mun ka samu na wannan shugaban sayan 'yan wasanni ya kai mu ga wagga nasara.
Shi ne ake zamana har kuka iya ma sayayya ta euro fan miliyan 240 'yan wasan nan guda takwas.
Kwarai ƙwarai. Yawwa, domin muna iya wannan.
To Abdulaziz mai Najeriya, mu dawo mu karkare shirin namu da duba da yanayin na Najeriya da ake bugawa.
Na'am.
Idan ka kalli nahiyar Turai sun samu canje-canje wurin horas da su kansu 'yan wasan da kuma referee da assistant referee da kuma harkar ba da ake amfani da ita. Ka kwatanta wannan ci gaban da aka samu, ka dawo kuma ligin da ake buga na Najeriya lin da ma nan jihar Kebbi da suke buga Division 2 suke buga ko. To idan ka kalla kusan ai kaga abin mu nahiyar mu abin koma baya, ko me janyo wannan gurin? Za a ga idan wato ɗan wasa idan suka samu nasarar jefa ƙwallo ɗaya, sai ga gola ya kama bal ya kwanta ya samu minti ɗaya, ko ga an yi hafta, ɗan wasa ba zai saurin fita ba sai ya dinga delay wajen cin lokaci, kusan kamar an shigar da cin hanci da rashawa a harkar ƙwallon kafa musamman a nan gida nan jihar Kebbi. Don haka wancan ci gaban da aka samu, wani shawara kake ganin zaka bayar domin ganin cewa su ma an ɗan gyaggyara batutuwa domin harka a samu ci gaba kuma a riƙe ta a samu abin da ake so a samu a ciki?
To abun da nake ba shugabannin wasanni na Najeriya, in har suna son wannan gasar ta samu ci gaba, to sai an zo an isko cewa in ni isko ka masaukinka, idan na fi ka ƙarfi na rinjaye ka, za a bari in ci ka. Ka gane magana ta ko?
Na gane.
Eh, idan ka isko ni masauki na, idan ka rinjaye ni sai a banni a busa a yadda ya kamata, ka ci ni ka taya. Ni ma in ni tai gidanka in na rinjaye ka a bari. To wannan eh yawwa, ehe, ba za yawa ko ba za a kawo an wini ɗinka ba ana an ci ka ba, za a yadda an ci ka ba wai don kana gida.
Kaga an gyara dokar wannan home advantage, a ce kana home ba za a sa ma ƙwallo ba. Eh. Dan kana gida.
Yawwa, to kaga wannan na ɗaya daga cikin abun da zai gyara wannan gasar. Abu na biyu da zai ƙara gyara wannan wasan, akwai shekaran jiya wata wasa da ni kalla ta Kebbi United da Jigawa. Akwai wani abu
Ai jiya ne suka opening match, wasa na farko da aka yi ko?
yawwa wanda suka zo lokacin nan ina ganin ƙarshen league ɗinsu ne. To da na je kallon wannan gasa, gafarin da ya busa wannan wasan na yaba mai sosai. Saboda ga irin yadda ya jajirce bai nuna kasawa te gun bushin da yake yi ba. To idan za a bari, idan wanda a gida an wanda ya taho ya rinjaye shi ya ci shi babu matsala. Idan kai ma ka je gidan shi ka rinjaye shi kai ma ka ci shi babu matsala. To in an kai haka nan sai ka ga ƙwallon na haɓaka, tana haɓaka, tana haɓaka, tana haɓaka. Asuli ma su kan su referees ɗin za ka ga an sa su bushin World Cup. Ka gane ko? Sai ka ga an ce referee na kaza guda uku ko guda huɗu ana so an sa su cikin list su busa World Cup.
Ƙwarai.
Me yasa muke samun rauni Najeriya ba a sa referees ɗinmu? Saboda referees ɗinmu idan aka ɗauke su aka kai su can aka ce an sa ƙila ga misali mutum biyu ko mutum uku aka sa matsayin su busa gasar duniya. Ka gane magana ta ko?
Na'am.
To idan suka je haka yadda suke wanga bushin na in kana gida ba da yawa, to haka za su je wa gasar ƙwallon duniya su busa haka nan.
Eh, ba dama a sa ma ƙwallo.
To shi ka sa wani sa'ilin muke samun rauni ba a ɗauka yawa, ba a ɗauka waɗannan abu.
Ba a samun ci gaba, ba a ɗauka. To alhamdulillah Abdulaziz mai Najeriya, masu kallon mu da sauraron mu kun da batutuwa ya kasance ni da babban bakon namu Abdulaziz mai Najeriya dan Arsenal, inda yake wato shan alwashin cewa Arsenal ce za ta daga Champions League wadda za su buga da PSG.
Insha Allah.
To masu kallon mu, ƙofa a buɗe take ga 'yan Manchester da 'yan Barcelona, sai ku zo ku mayar masa da martani, ku gaya masa cewa akwai ƙalubale a gabansa, akwai margan dutse ma za mu ci wanda yake gabansa. So duka duka ni na jagoranci shirin Ibrahim Umar Musa nake cewa nan za mu rufe tabarmin shirinmu na labaran wasanni daga nan Skylight Media 101 daga nan birnin Kebbi, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sada mu da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.